بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin na Lahadi wanda ya dace da 27 ga watan Zulhijja, watan 12 a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan Afrilun shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka, kitab Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shi da darasi na 70. Jiya kun ce na 70, amma waɗansu sun ce jiya na 71 ne. Jiya 71, yau 72. Abinda nake tsammanin ya faru shine akwai wata rana da mutane ba su zo sosai ba, an zo da niyyar karatu sai ba mu yi ba, sai muka yi tambayoyi. To kila wanda ya lissafa da wannan ranar ajiya ya zama 71, wanda bai lissafa da ita ba jiya ya zama 70, yau kuma 71, wanda kuma ina jin haka ne malam ko? Darasi na 71 ko na 72, kamar yadda masu lissafi suka yi saɓani. Za mu tashi kan babu taflisi wal hajari. Babu taflis wal hajari, wato za mu yi magana akan babin da ya shafi abin da ake kira at-taflis, talaucewar mutum, wal hajari, ko katangance dukiyarsa. Shi asalin lafazin at-taflis a larabce an ciro shi ne daga kalmar alfals. Alfalsu kuma wato shine mafi ƙarancin kuɗi ta fuskar daraja. Idan a da ne kamar mu ce anini, ko mu ce ɗari, ko mu ce kobo, ko mu ce taro zuwa abin da ya sama. A cikin waɗannan wanne ne na ƙarshen darajar ƙasa? Anini. To wannan shine alfals a larabci. Amma a yanzu a kuɗin Najeriya wanne ne mafi zama darajar ƙasa? Ficika. Eh, wato ba kwandala ba, ko kwandala naira 1 kenan ai, amma ficika ya zama nawa kenan? Sule 5 kenan. Ita ce mafi ƙarancin daraja. To wannan a larabci shine ake kira alfal. Sukan ce a larabce aflasa fulan, bi ma'ana sara muflisan, idan mutum ya talauci. Domin alfals, idan ga mutum da aninai a hannu, alama ce ta baya da kuɗi da yawa, dan in yana da kuɗi da yawa manya-manyan takardu za a gaishe da su. To idan an ce at-taflis kenan talautar da mutum ko mutumin da ya talauci, an gane ko? A istilahin malaman fiqihu wa ake kira da al-muflisu? Shine man dainuhu aktharu min malihi, mutumin da ake bin shi bashi sama da kuɗin da yake da su. Misali, jarinsa naira 20,000, ana bin sa bashin 30,000. Kaga abin da ake bin sa bashi da abin da yake hannu, wanne yafi yawa? Bashin ya fi yawa. To irin wannan shine ake kira muflis a yaren malaman fiqh. Amma at-taflisu din, idan mun ɗauki kalmar at-taflisu a yaren fuqaha, shine al-intiqalu min halati al-yusri ila halati al-usri, mutum ya canju daga hali na yalwar kuɗi zuwa ga hali na ƙarancin su da talauci, shine at-taflisu kenan, al-muflis matalauci. Babu taflisi, wannan babu zai mana magana dangane da talautar da mutum sanadiyar bashi yayi masa yawa aka, wal hajari, ko kuma katangance shi, hana shi tasarrufi cikin dukiyarsa saboda wani dalili cikin dalilai. Gashi dukiyarsa tasa ce, amma alkali ya hana shi tasarrufi a ciki, a ƙwace dukiyar saboda wani dalili, a juya masa ita saboda wani dalili. Wannan shine abin da za mu karanta yau a cikin nan gurin. Wannan alhajaru din wani lokaci sukan yi wa hawun din fataha, wani lokaci su yi masa kasara alhijru, wani lokaci su yi masa dhamma alhujru. Da alhajaru da alhijru da alhujru duk ma'anarsu ɗaya a larabci, musamman a wannan babi. Sai dai yin amfani da fataha ya fi yawa, abin da ke bi masa kasra, sannan kuma sai dhamma ita ce ta ƙarshe. To shi kuma alhajru a yaren fuqaha'u shine man'ul insani min at-tasarrufi fi malihi, hana mutum yin tasarrufi cikin dukiyarsa. Ina fatan kun fahimci waɗannan ababe guda biyu, da taflis da alhajar. An Abi Bakr ibn Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من أدرك ماله بعينه عند رجل قد أفلس فهو أحق به من غيره. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga sahabbai guda biyu. Na farko Abi Bakar ibn Abdurrahman, daga Abdurrahman, daga kuma Abu Huraira. Ko kuma waɗansu suka ce Abubakar bin Abdurrahman ɗin nan tabi'i ne, ya ji daga wurin Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi. Abu Huraira ya ce sami'ina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun ji manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, ya kulu yana cewa Man adraka malahu bi ainihi, wanda ya riski dukiyarsa yadda take, inda rajulin qad aflasa, wurin wani mutum da ya riga ya talauce, mutane na bin sa bashi da yawa sama da jarinsa, kowa ya zo da nufin ya karɓi dukiyarsa, kai kuma ka bashi dukiyarka a matsayin bashi, sai ka samu dukiyar yadda take, bai riga ya canja ta ba, ba abin da ya shafe ta. Fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi, to wannan mutum shi ya fi cancanta ya ɗauki dukiyarsa sama da wani. Abin nufi, muƙaddara mutum ne ya karɓi keke a wurin ka bashi bisa ga cewa zai biya nan zuwa ga watan Ramadan. Cikin watan Rajab sai ya samu kare tattalin arziki, mutane da yawa suka yi da'awar suna bin sa bashi, kowa ya zo ya karɓi kayansa, kai kuma keke kake bin sa, ka zo ga keken yadda ya karɓa a wurin ka yadda yake, ba wata feda da ta karye, babu wata tayar gaba ko da ta lalace ko wani mutigadi ko kariya da ta lalace, yadda keken yake haka ka zo ka same shi. To kai ka fi cancantar ka ɗauki keken ka yi tafiyar ka, sauran masu bin bashi kuma ko oho su dakata ko su kuma su ga me za su samu. Dan kar wani ya zo ya ce a to ni ina bin sa bashin 5,000, keken nan ko yanzu a kasuwa farashin su 5,000, bari in ɗauke keken. Matukar ni da na bashi keke tsantsa na zo, kai da ka bashi 5,000 baka da daman ka ɗauki keke, ni da na bayar da keke ni nake da ikon ɗaukar sa. Ina fatan kun fahimci wannan hadisi. Shine ma'anar man adraka malahu bi ainihi inda rajulin qad aflasa, wanda ya samu dukiyarsa irin yadda take a wurin mutumin da ya riga ya talauta, fa huwa ahaqqu bihi, shi ya fi cancantar riƙe wannan dukiyar tasa min gairihi sama da waninsa. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa rawahu Abu Dawud wa Malik min riwayati Abi Bakr bin Abdurrahman mursalan. Haka Imam Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, haka kuma wato ainihin Malik ibn Anas shi ma ya ruwaito shi ta hanyar Abubakar wato ibn Abdurrahman, amma ya zo ne a matsayin hadisi mursal bi lafzi, da lafazin cewa ayyuma rajulun ko ayyuma rajulin ba'a mata'an fa aflasa alladhi ibta'ahu wa lam yaqdi alladhi ba'ahu min thamanihi wa lam yaqdi alladhi ba'ahu min thamanihi shay'a فوجد متاعه بعينه فهو أحق به وإن مات المشتري فصاحب المتاع أسوة الغرماء. ووصله البيهقي وضعفه تبعا لأبي داود. Da wannan lafazi da Imam Abu Dawud ya ruwaito da Imam Malik ibn Anas, abin da ake cewa manzon Allah ya ce ayyuma rajulin ba'a mata'an, dukkan wani mutum da ya sayar da wata haja, mata'a kenan, ya sayar da wata haja wurin wani, ya sayar masa a matsayin rance, fa aflasa allazi bta'a, shi wanda ya sai hajar wurin wancan sai ya zo ya talauce, ya samu kariyar tattalin arziki, walam yaqdi allazi ba'ahu, bai samu damar ya biya bashin wannan hajar da ya karɓa ba, min samanihi, cikin farashin ta, shay'an, ba abin da ya samu damar bayarwa, bai bayar gaba ɗaya ba, bai bayar da rabi ba, kai ko da ɗaya bisa ukun kuɗin bai bayar ba, yadda ya karɓa haka take, sai kuma talauci ya zo same shi. To ya za a yi? Fa wajada mata'ahu bi ainihi, shi wancan da ya sayar da haja sai zo ya samu kayansa, hajarsa irin yadda take. Manzo Allah ce fa huwa ahaqqu bihi, to shi ya fi cancanta ya riƙe hajarsa. Wa in matal mushtari, wannan in ya same shi da rai kenan, ya same shi da rai, talauci ya same shi, kowa na ɗaukan kuɗin sa, shi sai ya zo ga hajarsa yadda aka saya yadda take, to sai ya karɓi kayansa. To amma wa in matal mushtari, idan fa ya kasance wanda ya sai hajan nan taka a matsayin rance, kafin ya biya ka kuɗin sai ya mutu, kuma ka zo gidansa gashi ya mutu amma ga hajar yadda take ba abin da ya ragu, me za a yi a nan gurin? Ma za ka ɗauki kayanka? Sai hadisi ya ce fasahibul mata'i uswatul gurama, a nan gurin ma'abucin haja daidai yake da shi da masu bashi. Abin nufi ba za a bashi wannan hajar tasa ba, sai dai magadan wannan mamaci su biya shi kuɗinta, irin yadda masu fin bashi su ma kuɗin za a basu, to shi ma kuɗin za a bashi. Ina fatan kun fahimta. To menene bambanci tsakanin wannan hadisi da hadisin farko? Hadisin farko ya nuna mana cewa matuƙar mutum ya riski dukiyarsa yadda take a wurin mutumin da ya riga ya talauta, fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi, to shi ya fi cancanta ya ɗauki dukiyarsa. Amma bai yi mana bayanin cewa shin ya same shi da rai, bai same shi da rai ba. Ya ce matuƙar mutum ya samu dukiyarsa yadda take, fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi.
Shi ya fi cancanta ya ɗauka saboda waninsa. Amma wannan hadisin sai ya raba gida biyu, ya ce in ya same shi da rai ya ɗauki hajar sa yadda take, in kowa ya riga ya samu ya mutu fa ya zama shi da sauran masu bin bashi duk daidai wa da suke, sai dai a biya su kuɗin wannan haja kamar yadda za a biya masu bin bashi. To wannan hadisi da ya inganta da haka ne hukunci, amma sai dai kash hadisi ne wanda yake za'ifi. Ina fata an fahimta. To mu duba hadisi na gaba kafin mu ƙara bayani. Wa rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah min riwayati Umar bin Khalada qala ataina Aba Hurairah radiyallahu anhu fi sahibin lana qad aflasa فقال لأقضين فيكم بقضاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أفلس أو مات فوجد رجل متاعه بعينه فهو أحق به وصححه الحاكم وضعفه أبو داود وضعف أيضا هذه الزيادة في ذكر الموت. Shi kuma wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da Ibn Majah. An gane ku? Shi da Ibn Majah min riwayati Umar ibn Khalada, ta hanyar riwayan Umar ibn Khalada. Kala Umar ibn Khalada ya ce ataina Aba Hurairah radiyallahu anhu, mun zo mun samu Abu Huraira Allah shi kare da gare shi, muna yi masa fatawa fi sahibin lana, cikin lamarin wani abokinmu qad aflasa, wanda ya riga ya talauce. Fakala muka ce me hukuncin mutumin da yana da dukiya talauci ya same shi, yanzu kuma ga bashin mutane da yawa a kansa, yaya za a yi? Fakala sai Abu Huraira ya ce la aqdiyanna fikum bi qada'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi zan yi muku hukunci irin hukuncin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi. Yace man aflasa, dukkan mutumin da ya talauce, aw mata ko ya mutu, fa wajada rajulun mata'ahu bi ainihi fa huwa ahaqqu bihi. Sai ya kasance wani mutum yana bin sa bashi na wata haja da ya sayar masa, sai ya zo ya samu hajar yadda take bata canja ba, fa huwa ahaqqu bihi, to wannan mutum shi ya fi cancanta ya ɗauki wannan haja ta shi. Wannan hadisin yayi daidai da wanne kenan? Ya daidai da na farko. Na biyu ne ya sha bamban da su. Dan na farko dama ya kawo hukuncin a sake, wannan sai ma ya kawo shi a saken kuma tare da ƙarin bayani, ya same shi da rai bai same shi da rai ba, matakar hajar tana nan yadda take sai a bashi kayansa. In shi ya samu ya bashi kayansa, in ya zo ya samu ya mutu amma ba riga an raba gado ba, mamata na nan ga ko masu bin bashi da yawa, kar a ɗauki wannan hajar a baiwa wani a madadin bashin, sai dai shi wannan a bashi kayansa. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi abin da yake nunawa kenan, shi wannan hadisi na Abu Hurairah ko aw mata fa wajada rajulun matahu bi anni fa huwa ahaqqu bihi wa sahahahu al-hakim wa da'afahu Abu Dawud. Haka shi wannan hadisi Imam al-Hakim ya inganta shi, Abu Dawud kuma shi ma ya shi kuma ya da'ifanta shi. Wa da'afa aidan hadhihi az-ziyadata fi dhikr al-maut. Haka a ƙarshen hadisin daga aw mata fa huwa rajul fa wajada rajulun mata'ahu bi ainihi fa huwa ahaqqu bihi. Wannan ita ma riwaya zuwa ƙarshe, daga nan wannan ziyada zuwa ƙarshe, ita ma waɗansu malaman hadisi sun da'ifanta ta. Yanzu dai cikin waɗannan hadisai guda uku, na farko dai ba mu da magana a kansa, Bukhari da Muslim ya ruwaito, muttafaqun alaihi. Na biyu kuma gashi an ce mursal ne, mursal kuma yana cikin dangin hadisi da'if. Na uku wannan kuma gashi shi ma da'ifi ne. To amma shi hadisi na biyu, riwayar Abu Dawud da Imam Malik ibn Anas, wanda aka ruwaito shi a matsayin mursal ɗin nan, shi wannan hadisin na biyu duk da cewa ta wannan fuskar da Ibn Hajar ya kawo shi a nan gudun da'ifi ne, amma malamai sun tara waɗansu asanid ɗinsa hanyoyi daban-daban daban-daban wanda in an haɗa su za su kai matsayin hadisi sahihi, da haka shi ya tsira. Amma wannan hadisin na ƙarshe, an gane ko, na Abu Dawud da Ibn Majah, riwayan Umar ibn Khalada daga Abu Huraira, shi kan ta kowace fuska da'ifi ne. Da haka yanzu maganar mu sai ta koma kan hadisi na farko da na biyu. Hadisi na farko ya ce man adraka malahu bi ainihi inda rajulin, wanda duk ya riski dukiyarsa yadda take, hajarsa yadda take, wurin mutumin da ya baiwa bashi, kada afalasa alhalin ya riga ya talauta, fa huwa ahqqu bihi min ghairihi. Yace wannan shi ya fi cancantar ya riƙe dukiyarsa ba waninsa ba. Hadisi na biyu ya ce ayyuma rajulin ba'a mata'an, duk mutumin da ya sayar da wata haja, fa aflasa allazi ibta'ahu, wanda ya sai hajar sai ya talauce, walam yaqdi allazi ba'ahu min samanihi shay'an, bai biya komai ba ga wanda ya saya wurin sa din, Fa wajada mata'ahu bi ainihi, shi sai zo ya samu dukiyarsa yadda take, fa huwa ahqqu bihi, to shi ya fi cancanta ya ɗauki dukiyarsa. Wa in matal mushtari fa sahibul mata'i uswatul ghurama, amma idan wanda ya sai hajan nan ya riga ya mutu, to shi wanda yake bin bashi ya zama shi da sauran masu bin bashi duk ɗaya, ba za a mayar masa da hajarsa ba, sai dai a yi ƙididdiga a bashi mai kuɗi. Wannan ya zama al'amari ya koma zuwa ga masu cin gadonsa, ko su baka hajar ko su baka kuɗi, wannan abin da suka yafi musu sauƙi. Cikin masu bin bashi in wani ya zo an kimanta wannan haja an ga shine daidai kuɗinsa aka bashi hajar ya karɓa, kai kuma yanzu sai ka jira a biya ka kuɗi kenan. An fahimta ko? Wannan hadisi wato ainihin na wato Abubakar ibn Abdurrahman, duk da cewa mursal ne, wato shine abin da ya inganta idan an tattara ruwayoyi daban-daban da ko asani daban-daban da hadisin ya zo a kansu. Da haka a kansa ma Imam Malik ibn Anas yake, a kansa kuma Imam Ahmad bin Hanbal yake, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, cewa dai haka al'amari yake. Idan ka sayarwa da mutum wani abu a matsayin bashi, bai riga ya baka kuɗi ba, ya zo ya talauta, daga baya ka zo ka samu kayan, sai ka karɓe kayanka. Amma idan ya riga ya mutu, shikenan wannan kaya ya zanto duk cikin abin da ya shafi gadonsa. To abin da ya shafi gado kuma sai a koma zuwa ga magada kenan. Su dama ba za su raba gado ba, dole sai sun tabbatar da ababai kamar haka. Na farko dai su duba su ga a wato ainihin akwai bashi a kansa, ko da ke farkon abin da ake mu'unatu tajhiz, idan mutum ya riga ya mutu, kafin a fara lissafin dukiyarsa, abin da ake buƙata kafin a ce ya kai ga magada, abu na farko mu'unatu tajhiz. Abin da ake nufi da mu'unatu tajhiz, dukkan wani abin da ya shafi shirya shi da kimtsa shi zuwa kai shi kabarinsa, wanda sai da kuɗi za a yi, ba a samu mai yi sadaka fi sabilillahi ba. An gane ko? Kama daga sayan likafani, in wani bai bayar sadaka fi sabilillahi ba, za a ɗauka cikin kuɗinsa a sai masa. Ginin kabari, in waɗansu suka ce ba za su yi kyauta ba sai an biya su, sai a yi zinga cikin kuɗinsa a ɗauka a biya. Yi masa wanka, ɗinka likafanin kansa, duk in mutane suka kai matsayin da ba za su yi ba sai an ba su kuɗi, to sai a ɗauka daga cikin kuɗinsa a ba su. To an riga an gama da mu'unatul tajhiz, ko an yi da kuɗinsa ko kuma jama'a sun yi sadaka fi sabilillahi, wannan ta riga ta wuce ko. Abu na biyu sai a zo zuwa ga abin da ya shafi bashi. To a nan malamai suna kasa bashi gida biyu: akwai bashi da ya shafi haƙƙin Ubangiji, akwai bashi da ya shafi haƙƙin yan adam. Bashin da ya shafi haƙƙin Ubangiji, kamar mu ɗauka kafara ta taɓa kama shi bai yi ba, kafarar rantsuwa. An san ko kafarar rantsuwa, fa kafaratu it'amu asharati masakin, zai ce da miskinai 10, bai yi ba, ko tufatar da su bai yi ba. Kaga yanzu a nan gurin sai a ɗauka cikin dukiyarsa a yi masa wannan kafara. Ko kafara ta taɓa kama shi ta zihari, zai ce da miskinai, zai yi kaza, zai yi kaza, bai yi ba, sai a ɗauka cikin dukiyarsa sai a yi masa wannan. Duk abin da ya shafi bashin Allah, ko akwai zakka a kansa ta bara da ta bara waccan da ta bara waccan waccan, duk sai a lissafa sai a fitar da wannan zakkar a biya. Duk ba hakkin Allah ba ne ba. Wannan bashin da ya shafi Ubangiji kenan. Idan an gama da bashin da ya shafi Ubangiji wanda aka sani an gama biya, kafara ce, zakka ce, duk an riga an biya, sai kuma a dawo bashin da ya shafi yan adam da suke bin sa bashi. Su ma su yi ta zuwa da shaidu da bayanai da rubutu da takarda da menene a biya su. In an gama da wannan gaba ɗaya sai a dawo, shin yayi wasiya ko bai yi wasiya ba? Yayi wasiya cewa cikin dukiyarsa a ba wani kaza ko a ba wani kaza, sai a duba a ga wasiyar ta cika sharuɗin da ake buƙata. Daga cikin sharuɗanta ya kasance bata wuce sulusun dukiya ba, ɗaya bisa ukun dukiya, sai a ɗauka sai a bayar. To abin da ya saura to shine kuma sai a zo a yi maganar magada. In dukkan waɗannan al'amuran, mu'natu tajhiz da biyan bashin da ya shafi ɓangaren Ubangiji da biyan bashin da ya shafi yan adam da abin da ya shafi wasiya, in duk waɗannan al'amurra sun cinye sun wawashe dukiyar gaba ɗaya, magada ba su da komai kenan. In ma ta kama ciko to su ne za su yi ciko kenan kuma. Ina fatan dai an fahimci wannan hadisin. Hadisi na gaba, عن عمرو بن الشريد عن أبيه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لي الواجد يحل عرضه وعقوبته. رواه أبو داود والنسائي وعلقه البخاري وصححه ابن حبان. Wani hadisi an karɓo shi daga Amr bin Sharid, ana masa laƙabi Abul Walid, wato alkunya saka Abul Walid, Amr bin Sharid ibn Suwaid al-Thaqafi. An abihi, daga babansa, babansa ɗin nan shine wato ainihin Sharid ibn Suwaid al-Thaqafi.
Babban sahabi ne. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce layyul wajidi yuhillu irdahu wa uqubatahu. Layyul wajidi, taurin bashin mutumin da ke da yalwa, yuhillu irdahu, yana halatta keta masa mutunci, wa uqubatahu, yana halatta yi masa uquba. Ma'ana idan mutum ya ci bashi kuma yana da kuɗin da zai biya, amma ya riƙe ya ki biya, ya yi taiwa mutane taurin bashi, wannan taurin bashin da ya yi ya halatta a kai shi ƙara, ya halatta alkali ya masa uquba. In ana dokar musulunci, dukkan wanda ya ɗauki bashin mutane kuma yana da halin biya sai ya ki biya, in masu bashi suka kai ƙara wajen alkali, yalla bai, ina bin wani kuɗi ya hana ni, sai alkali ya kirawo shi ya tilasta masa cewa ya biya. Ibn Taymiyya ya ce in ma ya ce ba zai biya ba, alkali ya zane shi da bulala, biya su kuɗin su, a zane shi, a yi ta tabda masa ita har sai ya yarda zai biya. Ko mun dukiyarsa haka za a yi, ko mun kuɗinsa, ko shine waye. To a kwaci kuɗin leburori da suka yi leburanci ya hana su, a kwaci kuɗin manoma da suka je suka wuni suna aiki a gonarsa ya hana su, a kwaci kuɗin masu tifa da suka kai masa yashi bai biya ba ya hana su, a kwaci kuɗin masu bulok, duk kowaye ma ya cinye wa kuɗi, haka za a zo a yi masa hukuma sai ya biya. Ibn Taymiyya ya ce haka duk galibin malaman mazhabar Malikiya da na Shafi'iyya da na Hanbaliya duk suka ba da fatawa akai. Yace la alam fihim niza'an fi zalika, ban san suna da wata jayayya game da wannan. Wato kun ga wannan wani tsari ne domin kada wani ya amfani da dukiyarsa ko cewa shi ya isa ya cinye haƙoƙin talakawa. Sai yasa sai tsarin musulunci ya zo da wannan. Layyul wajidi, taurin bashin alwajid. Alwajid mutumin da yake mawadaci, daga lafazin alwujudu ne. Alwujudu a larabce shine algina war rizq was sa'atu. Da Allah ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Alwujudu din yalwar dukiya kenan. Alwajid mai yalwar dukiya, layyu kuma shine kauro ko hana abu alhalin kana da shi. To wannan layyul wajid yuhillu irdahu wa uqubatahu. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito, haka Imam An-Nasa'i, wa allaqahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya kawo shi amma mu'allaq, wato ba tare da ya kawo cikakken sanadin sa ba. Wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban al-Busti kuma ya inganta shi. A taƙaice da bincike ya nuna hadisi ne hasan, da haka ana aiki da shi, hujja ne shi wannan hadisi. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: اصيب رجل في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثمار ابتاعها فكثر دينه فافلس، فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: تصدقوا عليه، فتصدق الناس عليه ولم يبلغ ذلك وفاء دينه. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لغرمائه: خذوا ما وجدتم وليس لكم إلا ذلك. رواه مسلم. وعن أبي سعيد الخدري، أنكر أن حديث daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi. Kala ya ce usiba rajulun fi ahad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata musiba ta aukawa wani mutum fi thimarin, cikin wani amfanin gona, ibta aha da ya saya. Ya saya a matsayin bashi bisa ga cewa zai zo ya girbe daga baya biya kuɗin. Fakasura dainuhu, daga baya kuma bashi ya zo ya yawa a kansa. Fa aflasa, har ya zo ya talauci ya karye. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ce tasaddaqu alaihi, ku zo ku bashi sadaka. Yace wa sahabbai, aka tara jama'a, wannan bawan Allah bashi yayi masa yawa aka a bashi sadaka. Mutane wannan ya kawo, wannan ya kawo. Fa tasaddaqa nasu alaihi, mutane ko suka yi ta bashi sadaka, wannan ya kawo tashi, wannan ya kawo tashi. Walam yablugh zalika wafa dainihi, duk abin da aka tara bai isa biyan bashin sa ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce li gurama'ihi, ga waɗanda ke bin sa bashi, khudhu ma wajadtum, ku karɓi abin da ya sauƙaƙa, wa laysa lakum illa zalika, ba ku da komai sai wannan, ku tafi, ya isa. Sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga tsarin jin kai kenan na cikin addinin musulunci. Mutum ya sai amfanin gona wanda kila da Allah ya sa ya kai kakan zai samu amfani mai yawa. To amma sai Ja'iha ta zo sai ta auka kan abin, sai ta lalata abin, kuma gashi kuɗin da yawa ba zai iya biya ba. Manzon Allah ya ce ai masa sadaka, aka yi masa sadaka, ya je biya abin da zai biya na bashi sukan da ke kansa, sauran kuma aka ce shikenan jama'a sai ya fi masa. Yace walaysa lakum illa dhalik. To a nan gurin malamai suka tattauna cewa siyakin hadisi idan mun lura, banda waɗancan masu gona wanda ita ce musibar ta auka kanta, akwai waɗansu masu bin shi bashi kuma daban. Domin gashi a ƙarshe an ce faqala li gurama'ihi, gurama jam'i na garib, al-gharib mai bin bashi. Wannan yanzu akwai masu bin bashi da yawa, ciki har da mai gona. To sai manzon Allah ya sa aka tara kuɗi aka biya, wato aka tara kuɗi kai sadaka domin a bashi sadaka ya samu damar mai biya. To shi kuma da ya tashi biya sai ya biya waɗansu bai biya waɗansu ba. Waɗanda ya biya shi kenan, waɗanda bai biya ba manzon Allah ce ba ku da komai sai wannan abin da ya sauka ɗin nan shi kenan sai a tafi. To shine malamai suke cewa shin su wane ne aka biya, suwa aka hana? Masu gona aka biya, su waɗancan masu bin bashin kuɗi suka haƙura, ko masu bin bashin kuɗi ne aka biya, su waɗannan masu gona kuma shikenan suka haƙura? Wa aka biya cikin su? Hadisin dai bai fayyace mana wanda aka biya ba, amma idan muka lura da karatun jiya da na shekaran jiya, za mu iya samun ansar wa aka biya wa aka ki biya, musamman karatun shekaran jiya. Eh? Masu bashi ne aka biya? Mai gona ba a biya shi ba? To saboda me? Eh. Mun riga mun karanta a hadisin shekaran jiya, idan mutum ya sai amfanin gona zuwa lokacin da za a girbe, kafin ya je ya karɓa sai musiba ta fada, waye hasara? Mai gona. Amma mai bashi haka ba za a ce kawai je ka shikenan an sarayar da shi ba, sai in shi ya ga dama ya sarayar dan kansa. Ila fata an fahimta. To kuɗin lokaci karatun da yake zuwa gaba yana ginuwa ne akan abin da ya riga ya wuce a baya. To shi yasa suke cewa lalle waɗanda aka biya su ne masu bashi na kuɗi, masu gona kuma aka ce shikenan ku tafi, ai ba komai akan shi dama. Wato dai abin da wannan hadisin ke nuna mana, idan aka yi bashi da amfanin gona a bisa ga cewa nan gaba za a girbe a karɓa, daga baya annoba ta fada, kamar yadda muka karanta tun shekaran jiya, wannan hasara ta shafi mai gona kamar yadda hadisin Muslim ya nuna. Amma kuɗi kuwa wannan sai dai in mutum ya ga dama ya yafe dan kansa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma wannan na nuna mana zaman tare, ladabin zaman tare da addinin musulunci ya koyar da masu riko da shi shine, wato idan wani ya fada cikin halin kakanika sai a tallafa masa. Ka duba yadda manzo Allah ce tasaddaqu ala fulan, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ya samu abin da ya rarrage bashi. An fahimta ko? To wannan shine yanayin zaman tare. Kuma irin waɗannan al'amura ba wannan ke nuna cewa shikenan bari in je in ciyo bashi in zo in faɗa a masallacin unguwarmu ba, ai mun gidauniya. Su sahabbai ba haka suke ba, kowa yana himma. In kaga mutum ya faɗa cikin wani hali to ba sakacinsa ba ne ya jawo masa, kaddara ce ta yau da gobe. Amma da yawa daga cikin mu lalacin mu da sakacin mu ne yake sa mu shiga cikin wani hali. Wani in ya san cewa in ya ciyo bashi za ta ra'ayi masa sadaka, kullum zai ciyo bashi kenan, ba abin da ya dame shi in ya san za a zo a yi gidauniya a masallaci. To amma dai irin waɗannan al'amura, irin yadda ba za a buɗe ƙofar su gaba ɗaya ba saboda kar waɗansu su ribace su ta hanyar da bata dace ba, to haka ko bai kamata a rufe ƙofar su gaba ɗaya ba. Dukkan mutumin da aka san mai himma, mai kwazo wajen neman na kansa, imma ta hanyar aiki, imma ta hanyar kasuwanci, sai ya samu irin wannan kare ko ya samu ja da baya cikin al'amuransa, babu laifi a samu masu hankali cikin jama'a da ake tare da su, masu ƙarfi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, dan a tallafa masa. Amma wanda yake an riga an san cewa dan zaman kashe wando ne, dan zaman dumama banci ne kawai, a tara masa kuɗi kuma gobe ya sake zuwa a tara masa kuɗi, gobe je wancan masallacin, kaga wannan ba za a biye ta su ba. Allah gana da mu. Wa alaikum salam.
To malam, kamar wanda ake bin sa bashi sai aka yi masa irin wannan kai, sai ya kasance bai biya masa bashin duka ba, sai aka bar sauran, sai daga baya kuma shi wannan din sai kuma Allah ya azurta shi, zai dawo ya sake biyan wa'annan ko kuma shi kenan?
Ban gane tambayar ta sosai ba.
Kamar gashi lokacin da wannan mutumin aka masa sadaka,
Aka yi masa sadaka don ya rage bashi.
Ya rage bashi, sai sauran aka ce su tafi. To sai daga baya shi wannan mutumin sai Allah ya azurta shi, to sai kuma a ce zai sake biyan waɗancan ko kuma shi?
A idan ka fahimci wannan da ba sai ka wannan tambayar ba.
Su fa waɗancan waɗanda aka ce su tafi masu gona ne, wanda dama can a hukuncin da muka karanta ba za a biya su ba, ko ba gane ba. Amma in masu bashin kuɗi ne za a biya su, sai in su suka ce sun yafe. Da haka a yanzu idan mutum ya zo bashi ya yi masa yawa, aka bashi sadaka don ya samu ya rage, ya rage, ya ba waɗansu bai ba waɗansu ba, wannan ba za ka ce kuma sauran wai ya faɗi ba. In ya samu zai ba su, sai in su suka ce sun yafe masa. عن ابن كعب بن مالك عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حجر على معاذ ماله وباعه في دين كان عليه. رواه الدارقطني وصححه الحاكم وأخرجه أبو داود مرسلا ورجح إرساله. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ibn Ka'ab Ibn Malik, wato Ibn Ka'ab ɗin nan shine Abul Khattab Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik. Shi Ka'ab ibn Malik shine ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hajara ala Mu'adh malik, ya katangance wa Mu'adh bin Jabal dukiyarsa sakamakon bashi da ya masa yawa aka, wa ba'ahu, ya sayar da duk abin da yake cikin dukiyar, fi dainin, dan ƙoƙarin wani biyan bashi, kana alaihi, wanda ya kasance akan shi Mu'az ibn Jabal. Rawahu ad-Daraqutni, wannan hadisi Imam ad-Daraqutni ya ruwaito shi, wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi, wa akhrajahu Abu Dawud mursalan, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi mursalan, wa rajjaha irsalahu, ya ce lalle zance mafi inganci, zance mafi rinjaye, wannan hadisi ne mursal, saboda shi Ka'ab bin Malik ba shi ne ya ji hadisin daga bakin manzon Allah ba, ballantana mu ce sahabi ne shi. Ɗansa Abdurrahman ibn Ka'ab shi ne ce annabi ya ce, shi ko bai gamu da annabi ba a cikin rayuwarsa. Kenan dole hadisin mursal ne kenan. Hadisi mursal kuma yana cikin jerin hadisi da'ifi. An gane ko? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala uridtu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawm Uhud wa ana ibn 14 sana falam yujizni, wa uridtu alaihi yawm al-khandaq wa ana ibn 15 sana fa ajazani, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lil Bayhaqi falam yujizni wa lam yarani balagtu, wa sahahahu Ibn Khuzaimah. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce uridtu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam yawm Uhud, an bujiro da ni, an kawo ni gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da za a je yaƙin Uhudu a shekara ta uku kenan bayan hijira. Wa ana ibn 14 sana, a lokacin ina dan shekara 14. Falam yujizni, manzon Allah bai zartar da ni cewa in shiga cikin sojojin da za a tafi yaki da su ba, tunda ina dan shekara 14 ban riga na zama baligi ba. Wa uridtu alaihi yawm al-khandaq, aka sake zuwa da ni ranan da aka yi yaƙin da ake kira Khandaq, wato Ghazwatul Ahzab kenan, a shekara ta huɗu bayan hijira. Wa ana ibn 15 sana, lokacin ina dan shekara 15. Fa ajazani, sai manzon Allah ya yarda ya bani izini in shiga cikin sojojin yaki. To yanzu menene fa'idar kawo wannan hadisi a wannan babi? Labari ne Abdullahi dan Umar ke bayarwa cewa lokacin yana dan shekara ta 14 za a je yaƙin Uhud, ya je a tafi da shi, manzo Allah ce kai kankanta koma gida. Lokacin da za a tafi Ghazwatul Khandaq ko Ghazwatul Ahzab shekara ta huɗu kenan, ya zo lokacin yana dan shekara 15, manzon Allah ya zartar da shi cewa eh lalle ka isa ka shiga cikin sojojin yaki. Me wannan yake nunawa a cikin babin wannan babin?
Hajar an katange shi daga barin zuwa yaki.
Eh to wannan ai baya cikin katangancewa da muke magana akan ta a nan babin fiqh. Dan mun riga mun yi ta'arifin katangancewa shine man'ul insani min at-tasarruf fi malihi. Ai nan ba ai wata maganar dukiya ba a cikin hadisi. Na'am.
Dalili kuma an hana shi tasarrufi ne da rayuwarsa lokacin da bai yi ba.
An hana shi ya tasarrufi da rayuwarsa lokacin bai balaga ba. Fa min babi aula an yumna min at-tasarrufi fi malihi idza lam yablug. Abinda hadisi yake so ya ce da mu cewa gashi yaro dan shekara 14 an hana shi ya yi tasarrufi cikin ransa, cikin abin da ya shafi gangan jikinsa, har sai da ya kai 15 aka zartar da shi ko. To ashe yaro idan yana dan shekara 14 kenan ba a yadda ya yi tasarrufi cikin dukiyarsa yadda yake so ba, ya sai abin da ya ga dama ya kashe dukiyar wajen kaza. Amma idan ya kai dan shekara 15 ba ya zama baligi ba?
To lokacin kenan ya kai lokacin da za a iya bashi kuɗi. Ashe tasarrufi na mutum qabla al-bulugh gaira mu'tabar. Ina fata an fahimta. Tunda tasarrufinsa a lokacin nan gairu mu'tabar, lokacin da duk yaro dan shekara 13 ko 14 ya je zai sai mota a wurinka, ko zai sai keke, ko zai sai mashin, za ka sayar masa? Kai da ɗan kasuwa ba za ka sayar masa ba. Amma idan ya je sayan ashana za a sayar masa, dan abu ne wanda ke haƙir ba mai tsada ba. Ya je sayan omo za a sayar masa, amma ya je sayan mota, ya je sayan keke, ya je ce na so in sai fuloti a wurinka, duk ba za ka sayar masa ba, tunda bai kai lokacin da zai tasarrufi ba, dan bai kai lokacin da zai gane abin da zai amfane shi ko wanda ba zai amfane shi ba. Da haka a wannan lokaci majibincin lamarinsa, waliyinsa, shi zai kula da shi wajen dukkan waɗannan al'amura. Ina fata an fahimta. Wato shine abin da yake nufi wajen kawo shi nan gurin.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, to kamar yanzu yanda yanayin girma kuma shekaran su 14, amma kuma yanayin girma ya girma yana da hankali da wayo, amma kuma bai wuce shekara 14 ba. Shi da iya sayar masa?
Ba ruwanmu da wayansa, ko ya fi iblis wayo, inda ɗan shekara 14 da bai kai 15 ba, ba ruwanmu da wannan. Dan duk wayan yaro, duk wayansa, akwai wani abin da ba za a same shi ba sai an kai shekarun balaga. Haka Allah ya tsara rayuwar dan adam din, ginin jikin dan adam din da dirinsa. Ai idan mutum ya kwanakin balaga, muryarsa ma canjawa take. Murya wannan da yake amfani da ta yau da gobe canjawa take. To kuma banda wannan balagar kaɗai ba ita ke sa a ba da kuɗin ba, akwai kuma abin da na biyu shine ar-rushd, a samu mutum bayan ya balaga kuma ya kimsu. Dan zaka iya samun dan shekaru 25, kaga dai tuni ya wuce balaga ba, in ana wuce balaga, amma ko ba kimtsatsai ba ne ba, da haka ba za a bashi kuɗin sa ba. Da haka sharuɗa guda nawa ake buƙata? Sharuɗa guda biyu. Na farko al-bulug, na biyu ar-rushd. Ga balaga ga kuma kimtsuwa ko shiryuwa, daidaituwar mutum. An gane ko? Ta yadda ya san abin da zai masa amfani, ya san abin da ba zai masa amfani ba. To wannan kimtsuwar shine aka ce ya za a yi a gane ta. Malamai suka ce kuɗi za a ɗan rinka bashi masu ɗan kauri kauri, ba masu yawa ba, a je ya juya mu gani. Idan aka bashi na ɗaya, na biyu suka lalace, na uku suka lalace, a to ba za a sake bashi ba, har yanzu baya da kai kenan. Amma aka bashi naira 10,000, 20,000, a ga dandanan ya yi tattalinta, ko ya canja ta zama har 25,000, ko ya canja ta har ta zama 30,000. Aka sake bashi karo na biyu haka, aka sake bashi karo na uku haka, to ana ganin akwai alamar kimtsuwa kenan. Shi dai abin da ke sa a yi wa mutum hajar a cikin dukiyarsa, a katangance dukiyarsa, abu ne guda biyu. Akwai wanda za a katangance dukiyarsa saboda shi kansa, akwai wanda za a katangance dukiyarsa saboda waninsa. Wanda ake katangance dukiyarsa saboda kansa, kamar yaro har sai ya balaga, kamar mahaukaci har sai ya samu lafiya, kamar wawa har sai ya kimtsu, ya zama kimtsatse shiryayye. Wanda ake katangance dukiyarsa saboda jama'a shine mutumin da ya ci bashi, bashi ya yi masa yawa aka. To shi kuma bashi iri biyu ne. In ma bashi wanda yake an yi masa ajali kuma ajalin bai riga ya zo ba, matuƙar ajalin bai zo ba, ba za mu riƙe dukiyarsa ba, hana shi tasarrufi a ciki. In ma bashin da an riga an yi masa ajali, ga ajalin ya yi daidai. To a nan idan ajalin ya yi daidai, shi wanda bashin ke kansa shi ma iri biyu ne kuma, ko ya zanto yana da halin biya, ko ya zanto baya da halin biya. In yana da halin biya, abin da yake wajibi a kansa shine me? Ya biya. Taurin bashi alhalin yana da hali, wannan zai sa alkali ya kama shi da laftar da shi har sai an ƙwace kuɗin mutane an ba su. In ya kama a ɗaure shi, a ɗaure shi. In ya kama a masa bulala, a masa bulala, har a ƙwace kuɗin mutane, a tabbatar da kuɗin mutane. Har ma aka ce in aka dake shi, aka yi masa bulala, aka dan jefa shi kurkuku yayi sati, duk da haka yayi mursisi ya ki bayar da kuɗin, aka ce alkali yana da dama ya zaɓo takaddara cikin kuɗin wannan, cikin kayansa, ya kaɗa musu gwanjo a sayar dan a biya mutane kuɗin su. Idan da canji a bashi kayansa kuma a fito da shi ya tafi. Gobe ma ya ƙara. Ka san akwai wanda in duka ne ya yarda a dake shi a gama, ai zai fito. In ma ɗauri ne a ɗaure shi, zai dai a yi ta rigima, a yi ta tafka shari'a har sai ya cinye wannan kuɗin duk yadda za a yi. In an gaji ɗaure shi a sako shi kuma ya je ci kuɗinsa. To irin wannan sai alkali ya bi diddigin kaddarorinsa na gida da na waje, sai a sayar da kaddarorinsa biya mutane bashin su. Amma idan lokacin biya yayi Baya da halin biya, saboda bashin da ke hannunsa ya fi kuɗin da ke wurinsa yawa. To a nan gurin shine shi ma ba za a yi masa hajaru ba, sai masu bin sa bashi sun kai ƙara. In masu bin sa bashi suka zo suka zo alƙali suka ce wani kuma na bin shi kuɗi, kuma lallai har yanzu bai biya mu ba, lokacin da aka wa'adi da shi ya riga ya wuce, abin da muke so a tsare dukiyarsa har sai an ba mu kuɗin mu. To a irin nan sai alƙali ya zo ya rufe kantinsa, ya sa a rufe kantinsa, a ƙwace mukullan shagunansa ko rumfunansa ko menene ɗinsa, da komai ya zanto a hannun alkali, ba hali ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa sai abin da alkali ya sani, dan abin da ya shafi cefanen gidansa da kaza da kaza, ana baiwa mutane kuɗinsu, a sai sayar da waɗansu ba mutane kuɗinsu, wanda ya rage ko mutane su yi haƙuri, ko baitul malin gwamnatin musulunci ta cikawa mutane, sannan a ƙyale shi tafi. To kaga a nan gurin abin da duk ke nuna mana muhimmancin dukiya a rayuwar bil adama, kuma da irin yadda musulunci ya kawo kyakkyawan tsari na kula da haƙoƙin mutane. Shi wanda ya zo neman bashi ba ce a hana shi ba, a bashi, bashin rahama ne, jin kai ne bashi bashin. Har manzon Allah ke cewa wanda ya koranye wa mutum bakin ciki sanadiyan bashin da ya bashi, shi ma Allah zai koranye masa wani bakin ciki da damuwa a ranar tashin kiyama. Shi bashi din rahama ce, jin kai ne. To shi kuma idan aka bashi ba a bar shi ƙofa buɗe ba ya karɓi kuɗaɗen mutane ya abin da ya ga dama, dan kada kuma wani ya zama sanadiyan karya wani ta hanyar bashinsa. To shi ma sai aka bi shi kuma dole ya biya. In yayi kaza ayi kaza, in ya bi ta nan a bi ta nan, in ya bi ta nan a bi ta nan gurin, har a samu da ya biya. Har sai in ya kasa to baitul mali kuma ta biya dan ai masa gata. Wannan fa duk idan ba mai sakaci ba ne ba, mai almubazzaranci ba ne ba. Kun ga dukkan waɗannan tsare-tsare ne na zamantakewar jama'a wanda yake mai bankaye, da za a bi shi da an huta da komai da komai. Wa na atiyat wa fi riwayatin lil Bayhaqi, aw wata riwaya ta Imam al Bayhaqi ya ce falam yujizni wa lam yarani balagtu. Lokacin da aka kawo ni a shekarar da za a je yaƙin Uhud ina dan shekara 14, falam yujizni, manzon Allah bai zartar da cewa in shiga yaƙin ba, wa lam yarani balagtu, bai ga cewa a lokacin na balaga ba. Wa sahaha Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ne ya rawaito wannan hadisi. Ashe kenan kuma a cikin wannan hadisai za mu fahimci cewa idan mutum ya kai dan shekara 15 ya zama mai, ya zama baligi, mace ne ko namiji, da ya kai shekara 15 tabbas ya zama baligi. Hadisi na gaba, wani atiyatan al-Qurazi radiyallahu anhu qala uridna ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawm Quraiza fakana man anbata qutila wa man lam yunbit khalla sabilahu فكنت ممن لم ينبت فخلى سبيلي. رواه الأربعة وصححه ابن حبان والحاكم وقال على شرط الشيخين. Wannan hadisi an karɓo shi daga Atiya al-Qurazi, Allah shi kare da gare shi, ya ce uridna ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an kawo mu wurin manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi yawma Quraiza, ranan da aka yi yaƙin Banu Quraiza. A shekara ta nawa kenan bayan hijira? Banu Quraiza ba Khaibar ba. Duk ba ku karanta sira kenan, ku ji tsoron Allah, sirar manzon Allah din kuma za ku yi mata tawaye haka. Ba ta bakwai ba ne ba, shekara ta 4 bayan hijira, domin an dawo daga Gazwatul Ahzab wanda a shekara ta 4 aka yi shi. Manzon Allah ya zo ya ajiye sulken yaƙin sa yana wanke jikinsa, mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya ce a wadati silahak, har ka ajiye sulken yaki? Manzo Allah ya ce eh. Yace ba wada'atil mala'ikatu aslihataha ba'd, mala'iku ko ba su riga sun ajiye sulken yaki ba. Ai ba a ga ta zama ba, a je a farwa Banu Qurayza dan sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah. Kabilar Yahudawa da ke bayan garin Madina. Sai manzon Allah ya fito ya shela cikin sahabbai, ya ce man kana minkum sam'an sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Qurayza, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkan wanda ya zanto mai ji mai sauraro da da'a, kar ya kuskura la'asar ta yi masa face sai a cikin Banu Qurayza. Shine aka je, manzon Allah ya je aka zagaye garin su, dan da aka je duk sai suka shiga cikin wato ainihin ganuwa, suka buya cikin duwatsu da menene, su dama sun zagaye unguwarsu ba halin shiga. Manzo Allah ce to a maimakon a shiga ai akwai dabarun yaki, sai ce a zagaye garin har abincin su ya kare su nemi fita. Aka yi kwana 20 ana zagaye da garin. Su ga cewa in sun tsaya a haka ma yunwa za ta kashe su, da haka yaya za a yi su zo su bayar da kai bori ya hau su huta. Suka zo aka tura da wakilai, aka tura da wakili wanda zai je a tattauna da su.
Kissa tana da tsawo, amma dai na gadarce mana. Aka tura, aka je aka tattauna. Daga ƙarshe dai, tun da su Banu Quraiza tun lokacin jahiliya suna da yarjejeniya da tsakaninsu da kabilar Aus ta Larabawan Madina, bisa cewa idan yaƙi ya shafi ɗaya, ɗaya kabilar za ta taya 'yar uwarta yaƙi. Idan wani abu waccan kabila ta jawo na za ta biya diya, wannan kabilar ma za ta taimaka mata. Waɗannan Larabawa ne, waɗannan Yahudawa. To dan tuna wannan zamantakewar da ke tsakaninsu da Aus tun kafin bayyanan musulunci, kafin zuwan Annabi zuwa Madina, sai suka ga cewa ya kamata su yi amfani da Sa'ad ibn Mu'az, sayyidul Aus, kan cewa Sa'ad ibn Ubada ko Sa'ad ibn Ubada ko Sa'ad ibn Mu'az, cewa ya sa baki wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko an sassauta hukunci gare su, sun san sun yi laifi. Lokacin wannan bawan Allah baya da lafiya, yana gida a kwance Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a je a taso shi, na zartar da hukuncinsa, duk abin da ya ce a yi muku shi za a yi muku, in ya ce a kashe ku a kashe ku, in ya ce a sake ku a sake ku, in ya ce a yafe muku a yafe muku. Aka je aka kirawo shi, aka ɗauko shi akan abin nan, baya da lafiya, ya kusan zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, komo ila sayyidikum, ku tashi ga shugaban ku dan zuwa. Ma'ana suka tashi suka je suka tare shi, suka sauko shi daga kan dabbar da yake kai. Sai an kirawo ka ne dan kai zaka yanke hukuncin me za a yi wa wannan kabilar ta Banu Quraiza, sun saba Allah, sun saba manzon Allah. Sai ya kalli sahabbai ya ce yanzu duk hukuncin da na yi karɓaɓɓe ne a nan wajen? Sahabbai suka ce karɓaɓɓe ne a nan wajen. Manzon Allah na nan gefensa haka. Sai ya ce yanzu hukunci na karɓaɓɓe ne ga wanda yake nan wajen ma? Baya son ya waiwaya ya kalli manzon Allah, sai ya nuna shi da hannu ya waigar da kansa wani waje. Manzon Allah ya ce karɓaɓɓe ne har ga wanda yake nan. Sai ce da manzon Allah, to in dai an yadda hukunci na karɓaɓɓe ne, to a bincika su, dukkan wanda ya kai yaro, wanda ya kai shekarun balaga zuwa abin da ya sama, a karkashe su kawai, ba su da wani amfani. Dukkan wanda yake kasa da shekarun balaga, su da mata, wannan a ribance su kawai, sun zama fursunonin yaki. Ni ba ni da wani hukunci, in shawara ta za a nema sai wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kai hukunci da hukuncin Allah daga saman al'arshinsa. To sai aka rinka fito da waɗannan Yahudawan, duk wanda yake dama dattijo ne ai ba wani abun nan, duk wanda kai, amma ƴan ƙanana da ake sakar ya balaga kuma mazaunan su cikin gidan wuta. Ai ba ƙaramin aiki ba ne ba, aiki ne sabo wannan. Kaga da sarakuna da masu mulki kenan sai sun bi a hankali. Wato wannan zai burge ka. Gwamnan Zamfara, ina jin ya ga wannan hadisi ko an faɗa masa shi. Idan yana zaune, muna zaune da shi duka bai fi waɗansu kwanaki ba, dab da za mu tafi aikin haji, mun gabatar da wa'azi a cikin garin Gusau, ni da Dr. Ahmad da Malam Abdulwahab. Farko dai saura kaɗan a abin kunya, wato an sa lokaci ƙarfe 9, ko da ke mu ba laifin mu ba ne, wanda ya kamata su je su ɗauko mu ba su je ba, mu ko ba mu san wurin ba. Amma saura kaɗan a abin kunya, mai saura kaɗan ya riga mu zuwa wajen. Dr. Ahmad ya kalle mu ya ce kaga Allah ya rufa mana asiri, yanzu da ya riga mu zuwa ko me ya amfanin wa'azin mu? Na ce malam sai mu tashi mu kare kanmu mu ce masu ɗauko mu ne mu su je ba. Wannan kenan. Sannan yana zaune a wajen har aka tashi. Sannan idan aka ja aya abin ya bashi yawa, yadda kowa ke kabbara haka ke kabbara. Kuma yana zaune cikin mutane, ba za ka gane cewa shine gwamnan ba in ba ka san shi ba. Shi da sauran abin da ɗinsu suka zo. Kuma waɗanda suke yan security da suke tare da shi, ba wanda yake tsaye a bayansa, su ma duk a zazzaune suke haka. Cikin ruwan sanyi, hankali ya riga ya kwanta. Shi yasa duk wanda yake son kwarjini sai tabbatar da shari'ar musulunci. In ka ga mutum yana wani kwane-kwane, to bai fahimci Allah ba ne, bai fahimci manzon Allah ba. Amma duk wanda ya fahimci Allah da manzon sa, ko me kake, man kana yuridu al-izza walillahi al-izzatu jami'a. Wanda yake neman girma, girma gaba ɗaya a hannun waki? A hannun Allah. Sai ka tsaya ka bata kanka lokaci. Wallahi duk wanda ya tsayar da shari'ar musulunci sau da kafa, ba dan neman suna ba, dan Allah, ba dan musguna wani ba, dan Allah, ya jure hakurin zagi na yan jaridun kasan nan, su banga, su Punch, su zazzage, ci masa mutunci, ya jure, to wallahi ba ƙaramin ɗaukaka zai samu ba a duniya da lahira. A yau in duk gwamnonin Najeriya za su taru aka ce ga gwamnan Zamfara, da idan musulmi da idan arne, kowa zai so idan sai kallaci wa gwamnan Zamfara dan ya kashe kwarkwatan idansa. Dole in sun zo a yi bayani a ce gwamnoni sun zo, gwamnan Zamfara da sauran. Allah wallahi.
To wa za ka tsaya ka lissafa kuma? To kuma wannan wani abu ne daga Allah ga dukkan wanda ya sa zai tsayar da shari'ar musulunci, sai kaga Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Wannan zagi da za a yi ta ji, a ji zagi yau, a ji gobe, a ji jibi, a ce yan ta'adda, a ce yan menene, Allah ya yi alƙawalin sai mun ji shi, kar ma ku damu da shi. Wai kada zagin da arna suke yi dame ka, wannan alamar kan gaskiya kake kenan. Da in ka ji sun yabe ka, kana tare da su a wani ɓangare na barna. Allah cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kaseera wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Yace wallahi sai an jarrabe ku cikin dukiyoyinku da kawunanku, haka Allah ya rantse. Wala tasma'unna, wallahi sai kun rinka ji, min allazina utul kitaba min qablikum, daga waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, wa min allazina ashraku, sai kun rinka ji daga waɗanda suke shirka da Allah. Me za ku rinka ji? Azan kasira, cutaswa mai yawa. Su zage ku, su ce muku fundamentalist ne ku, ko fanatics ne ku, wane ne, duk abin da za su faɗa sai kun ji. Sai Allah ce wa in tasbiru, amma in kuka ɗauki haƙuri kuka jure, wa tattaku, kuka tsare dokar Allah a ban kasa, fa inna zalika min azmil umur. To waɗansu zagin nan ne ba sa so, kar a zage su, kar a ce musu kaza. Waɗansu kuma mabarnata ne su karan kansu, saboda haka gani suke idan sun tsayar da shari'a su kansu za ta hana su shaƙatawa. To ka je kai ta barnaka, in dai ya mace ce kake so, sai daren da zaka mutu a wannan daren wata za ta balaga, to kuma kai yaya? In kuɗi ne kuma sai lokacin da zaka mutu sannan za a kirkiro da waɗansu sababbin kuɗi su fito. In mota ce, shekarar mutuwarka da ranar mutuwarka a rannan ne kuma za a kirkiro wata sabuwar mota, kuma ga ta ana yayinta, kuma ga kuɗin kana da su a banki, sai dai ba lokaci, lokacin mutuwa ta yi, kuma dole ka tafi babu yadda ka iya. Ai abu guda biyu ya kamata dan adam ya tana da shi: mutuwa, tsufa. Duk yadda ka kai ga morewa, in baka mutu ba tsufa zai zo, in kuma ba tsufa bai zo ba mutuwa na nan. Ba wani mutum da ya sai ci musu magani. Yanzu ka duba duk tsiyar bature ya ci gaban ya yi menene, wa mutum ma hancin sa ko ɗaya je a tayar da hancin, mutum ya samu tabo ya je a kokkoje jikinsa a fitar da wannan tabon, mutum ya tsufa irin fata ta fara taruwa a nan gurin cikinsa ta yi ta, a je a yanke a dan gyara a yi masa filasta a yi wane ne. Duk wannan yana da wannan maganin, amma baya da maganin mutuwa, baya da maganin mutuwa. Dole idan ta zo sai an tafi. Kuma abin da ya kamata shi mai mulki ya tuna, kafin ya hau mulki nawa suka hau, suka yi kwarjini sama da nashi, suka yi mulki sama da nashi, sun zo sun wuce duniya kamar ba ba a taɓa yin su ba. Allah ya tsare mu. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يجوز لامرأة عطية إلا بإذن زوجها. A wata riwaya illa an ya'zana zawjuha. An karɓo hadisi daga Amr bin Shu'aib, shi kuma daga mahaifinsa, shi kuma daga kakansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajuzu limra'atin atiyatun, baya halatta ga mace ta ce za ta yi kyauta illa bi izni zawjiha, sai da izinin mijinta. A wata riwaya ce illa an ya azana zawjiha, sai mijinta ya yi mata izini. A wani hadisin cewa la yajuzu limra'atin amrun fi maliha idza malaka zawjuha ismataha, mace ba ta mallakar al'amari na bayarwa ko hanawa cikin dukiyarta matuƙar miji ya mallaki aurenta. Ma'ana idan mace tana da dukiya kenan ba za ta yi kyauta ba, ba za ta yi wani abu har sai ta nemi izinin wa mijinta. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya rawaito shi da shi da sauran malamai, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. To ƙarƙashin wannan hadisi sai malamai suka tattauna, yanzu ya za a yi da wannan hadisi kenan? Waɗansu su suka ce a'a, wannan hadisi ba wajibci yake nunawa ba, mustahabbanci. Ma'ana bai halatta ba gare ta ta fuskar mustahabbanci ta ce za ta yi kyauta har sai mijinta ya ba da izini. Lalle mustahabbi ne mai matuƙar ƙarfi in za ta yi kyauta mijinta ya sani nawa ne wa za ta ba. An gane ku? Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da wannan hadisi yake nufi kyauta iri biyu ce. Idan kyauta kaɗan ce, abin da dama zuciya ba ta rowarsa, ba ta jin kyashin bayar da shi, Naira 100, naira 200, naira 150, naira 90, 10, 20, 30, da dai sauran wani abin da zuciya ba ta jin abu ne wanda ya kai yawa matuka. To irin wannan za ta iya yi kai tsaye ba sai miji ya sani ba. Amma babbar kyauta, babbar kyauta, kaji an ce 10,000, 20,000, 30, 100,000, idan matar mai kuɗi ce da yawa, to lallai ba za ta yi wannan ba sai da izinin mijinta. Waɗansu sun bambance kenan tsakanin kuɗi mai yawa da kuɗi kaɗan. Duk me ya kai su zuwa ga ƙoƙarin bambancewa? Suka ce saboda abin da yake cikin Sahihul Bukhari, ranar Idi manzon Allah ya yi huɗuba ga maza, bayan ya ƙare sai ya keta sahun su ya wuce, ya je ya samu mata, ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi, ya ce lallai ku yawaita sadaka, domin na ga mafiya yawan da ke cikin wuta mata ne, ku rinka yawaita sadaka. Nan take mata ba su yi wata wata ba, sai wannan ta cire awarwaranta, wannan ta cire ɗan kunnanta. Bilal kuma ya je da gwadansa yana tarawa a matsayin sadaka dan a rabawa mabukata. To sai malaman suka ce kun ga wannan a filin Idi ne manzon Allah ya zabarar da su game da sadaka, ba su ce bari mu koma gida mu nemi izinin mazajen mu ba, nan take sai suka yi me? Sai suka bayar, kuma aka karɓa, kuma a gaban annabi bai hana ba. Inda abin haramun ne zai dai karɓa? Ina fata an fahimta. Suka ce to lalle wancan hadisi na nuna abin da ke cikin nan ba wajibi ba ne ba. Abin da dai aka fi so yana daga cikin abin da aka fi so, mustahabbi ne mai ƙarfi kan mata in za su sadaukar da wani abu na dukiyarsu miji ya sani. Waɗansu ko malaman na iya taujihin cewa a'a, can gurin sadaka ce, in sadaka ce kaga ta shafi zakka, ta shafi sadaka ta nafila, mace na iya bayarwa, amma kyauta dole sai ya sani. Suka bambance tsakanin kyauta da sadaka. Kuna son karin bayani ku duba cikin Subulus Salam da sauran waɗansu sharhi na Bulugul Maram, za ga walwalar da malamai suka yi game da wannan hadisi. To menene hikimar kawo wannan hadisi a babul hajari? Kaga kenan kamar ashe ita ma mace ana iya katangance dukiyarta a hana ta wani ɓangare na tasarrufi har sai me miji ya sani. Shine hikimar kawo ta a cikin babul hajri wat taflis ko babul taflisi wal hajar. Wa an Qabisa bin Mukhariq radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin rajulin tahammala hamalatan فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فحلت له المسألة. رواه مسلم. وعن قبيصة بن مخارق، an karbo hadisi daga Qabisa ibn Mukhariq radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin. Roko, tambayar mutane baya halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku. Mutum na farko, rajulin tahammala hamalatan, mutum ne wanda ya ci bashi na mutane, fa halatta mas'ala, in bashi ya yawaita a kansa to ya halatta ya roki waɗanda suke masu hali su bashi, hatta yusibaha, har ya samu abin da zai biya bashin nan, summa yumsik, da zaran an bashi abin da ya biya bashi sannan daga nan kuma roko ya zama haramun, sai ya sake kame hannunsa, bashi ba roko. Wa rajulun asabathu ja'ihatun, da mutumin da wata musiba ta auka masa, kamar a ce gobara ko ambaliyar ruwa ta cinye gonarsa ko dai wata hasara, ko yan fashi da makami suka kai masa farmaki suka talautar da shi, fa halat lahu mas'alatu, to irin wannan mutum wato ainihin roƙo ya halatta gare shi, hatta yusiba qiwaman min aish, har ya samu abin da zai iya tsayawa da kafarsa a rayuwarsa, wato ya samu dan abin da zai iya juyawa komin kankantarsa, inda zai iya juyawa ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa, to daga nan kuma sai ya daina roƙo, roƙo ya zama haramun gare shi. Wa rajulin asabathu faqatun, da mutumin da talauci ya same shi, hatta ya kula salasatun min zawil hija, har a samu mutum uku cikin ma'abota hankali min qaumihi, cikin mutanensa da suka san halin da yake ciki, a samu sun ce laqad asabat fulanan faqatun, hakika wani kan talauci ya same shi, fa halat lahul mas'ala, to shi ma wannan roƙo ya halatta gare shi. Abin nufi mutum ne talauci ya same shi, amma saboda kame kai irin nashi ma bai bayyana ba, karaya ta same shi ta tattalin arziki ba tare da an sani, mutane sun gan shi Da ya shiga kaza, ya shiga kaza, yanzu kuma kuɗin sun ƙare, amma har yanzu kuma yana da kame kai, ba a gane ba. Masu hankali cikin mutanen su suka lura cewa lallai na cikin halin kakanika yi, shi ba zai iya faɗa ma, su suka roƙi mutane a madadinsa. Su suka roƙi mutane a madadinsa. To wannan ya halatta shi ma a bashi wani abu, ya halatta ya roƙa ko a roƙa a madadinsa har ya zuwa lokacin da zai samu ɗan abin da zai murmure. To daga lokacin nan kuma roƙo ya zama haramun gare shi. To yanzu menene hikimar kawo wannan hadisi a babun at-taflis wal hajar? Dangantakarsa da babin ita ce, wato ashe kenan waɗanda ake wa hajar saboda bashi ya yi musu yawa a ka, yana daga cikin tanadin da musulunci ya yi musu cewa su ya kamata a fifita da me sadaka in za a yi sadaka, dan saboda su samu damar rage me bashin su. Dan abin da yasa aka hana su tasarrufi cikin dukiyarsu, ai ba dan su ci gaba da zama cikin talaucin ba, tunda ko ba sa tasarrufi, to ya za a yi su iya juyawa har ta kawo wani abu? To amma hikimar aka tangance dukiyar shine in dai ba a same ta gaba ɗaya ba, to kar a bari kuma ta tare gaba ɗaya a rasa ta, gara a baiwa waɗansu kayan su ko da sauran ba za su samu ba. To kuma sai musulunci ya shiryar da mu, ya ladabtar da mu bisa ga cewa ya kamata irin waɗannan idan an tashi ba su sadaka a ba su da kauri. To kaga ya kamata kenan masu arziki lokacin da za su fitar da zakar dukiyarsu su rinka kula da waɗanda suke cikin irin wannan hali na bashi, in ma ba su sani ba su tambaya a ɓoye a natse don su rinka tallafa musu wajen sauke abin da ke kansu na bashi ɗin nan. Wannan yana cikin ladabin da musulunci ya tsara mana. Da na yi tsammanin za mu iya shiga babu sulhi tun da hadisan ba su da yawa, amma kuma ga alama lokaci ya riga ya cin mana. Da haka dai sai dai mu dakata nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Akwai waɗanda ake katangance dukiyar gadon su kafin a raba musu. Shin menene hukuncin haka bayan cikinsu akwai baligai? Wannan dai baya kamata a ce a katangance dukiyar mutane ba a raba musu kankari ba. Abin da ke sa a jinkirta dukiya ba a raba ba, sai in kamar akwai wata dukiyar a wani wuri da ba riga an ɗauko ta an haɗa da wannan ba, kuma baya iya yiwa a raba ta ko ta hanyar lissafi sai bayan ta zo. Ko mutum ya yi odar waɗansu kaya a waje, an ba da kuɗin kayan ake jira su zo a matsayin kadara, ba su riga sun zo ba, duk kaga wannan za a jira su zo. Ko kuma shi mamacin ya bar wasu cikin matansa da juna biyu ba su riga sun haihu ba, wannan ma za a jira har su haihu don a ga abin da za su samu, mace ne ko namiji ne, zai zo da rai ko kuma zai zo ba rai, dukkan wannan zai iya kawo canji cikin abin da ya shafi harkar rabon gado. Amma in ba ɗaya daga cikin waɗannan masu cin gadon nan sanannu ne, ba wata mace da ya bari mai juna biyu, ba waɗansu kuɗi da ke wani wuri, to babu wani dalili na yin jinkiri. Wannan duk jinkiri da ake kawai al'adu ne muke bi irin namu, amma bai dace ba. Kuma wannan jinkirin na iya haifar da waɗansu matsaloli masu yawa. Ka ga wani lokacin manyan yaya sun zalunci waɗanda suke yan ƙanana daga ciki. Allah ya tsare mu. Da ko waɗanda ce wai su ba a raban gado a gidansu, kawai sai manyan yaya su ci gaba da gudanar da dukiyar, sauran kuma ana dan ba su abin da ya sauƙaƙa. To wannan sai zanto zalunci ne. Dole za a raba, kowa a bashi rabansa, a san kaza raban wani ne, kaza raban wani ne. Wanda yake baligi kimtsatse na tsatse a bashi kuɗinsa don ya je sarrafa kayansa. Wanda yake ba kai balaga ba ko baligi ne bai zama na tsatsai ba, a ga cikin dangi wane ne zai iya ɗaukar nauyinsa don ya zama shine waliyinsa da zai riƙe dukiyarsa zuwa lokacin da zai nutsu ba tare da ya ha'ince shi ba, dan in ya balaga ya kai lokacin da ya kamata a bashi dukiyarsa a bashi. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Amma haka kawai ajiye dukiya ba a raba ba, nan ba daidai ba ne, ba wani dalili akan haka.
Wani ƙa'ida da yanke ana rasuwa ga lokacin da za a raba.
Shari'a bata iyakance wani lokaci cewa idan mutum ya mutu ga lokacin da za a raba ba, bata iyakance ba. Duk gwargwadon da ya kamata shine kar yadda ba za a tsawaita ba waɗansu al'amuran su shigo, shikenan. Wannan ke cewa shi ma'aikaci ne, ga ka'ida idan an tura shi aiki da abin hawansa akan biya shi gwargwadon nisan tafiyar da ya yi a cikin wannan aikin nashi. To amma kuma wani lokacin za a aike shi sai ya shiga motar haya.
To ya halatta ya zo ya bayanin cewa abin hawansa ya hau, dan idan ya faɗa abin hawansa ya hau, kuɗin da za a bashi za su fi kauri. Wannan ka ai a sarari yake cewa bai halatta ba, dan ya zama to mutum ya yi ƙarya kenan. Wannan na cewa shin ana iya binne mamaci bayan isha'i ko kuma a bari sai gari ya waye shi ne yafi? Matukar duhu bai tsananta ba ko mutane ba za su wahala ba, a binne shi bayan isha'i din. Amma yan akwai tsananin duhu ko da damuna ne, akwai ruwa, akwai wahalaswa, to sai a bari sai da safe din. Shi mamaci ba a san jinkirta shi sama da kima, jira ba a san jira in ba wata larura ce ta haifar da hakan ba. Wannan su ne kawai tambayoyin da ke hannu. Na'am. Wa alaikum salam.
Alaga wata malam, game da maganar zuwa makabarta ɗin nan, mun kuma ya ɗan ƙara mana bayani akan yadda ake bi. Wani lokacin da mutane sun tara ƙasan tiri sai zama tana ne masu kai kusan kamar kafa biyu haka dan tsawon sai mutum ma ya ƙara mana bayani akan.
To wannan kai haƙuri ta zanto ita ce ta ƙarshe. Abin da yasa na ce ita ce ta zama ta ƙarshe don saboda bata shafi karatunmu ba. Da mun shiga maganar binne mamaci yanzu sai mu manta da abin da muka karanta gaba ɗaya. Ya zanto tana da alaka da karatun duk wanda zai tambaya.
Ni tambaya na kan hadisin bayani.
To shine wani hadisi?
Wannan hadisi na abin da na Umar bin Khalad Kaladata.
Aha. Aha.
An ce hadisin da ifi ne, kuma sau da dama wani lokaci akan karanta hadisi a ce da ifi ne, kuma kakan ba mu cewa ko da ke kayo hadisin ya inganta.
Ye.
To kuma ina ganin tambayar da suka yi wa Abu Hurairah lokacin da ya ba su hukunci da irin hukuncin da manzon Allah ya yi. Hukuncin da ya ba su na ga ta yi daidai da hadisin da muka fara farkon wannan babi.
Cewa me?
Cewa
Shi abin da ya ce man aflasa aw mata fa wajada rajulun mata'ahu bi ainihi fa huwa ahaqqu bihi. Kaga idan mutum talaucewa yi sai ka je ka samu dukiyarka a wajensa, to kai ka fi cancanta ka ɗauki wannan dukiyar ta ka hajar ka ba sauran masu bin bashi ba. Haka kuma in mutum mutuwa yayi ma haka hukunci yake. To amma hadisin da yake kafin wannan, idan mutum ya riga ya mutu, kai da sauran mamata ko da kai da sauran masu bin bashi kun zama mai daidai wa daidai, ba za a baka hajar ka ta asali ba. Amma cewa ya dace da wancan hadisin farko bai dace da shi ba, domin da lafazinsa ya zo daidai da shi sai mu ce ya inganta, amma bai zo daidai da shi ba. Man adraka malahu bi ainihi inda rajulin qad aflasa fa huwa ahaqqu bihi. Kaga sun sha bamban, amma ta ya ce aflasa aw mata, nan ko bai kawo lafazin almaut ba, kaga ba su zama daidai ba kenan. Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ga wata malam, game da bayan da kai cewa idan mutum ya mutu kafin a kai shi ya kamata ba su sukan da ke yake bisa ko da ana bin bashin zakka. To wajen bayani ko kuma wajen yadda da su masu gado za su yadda cewa a cire wannan zakkar, kuma waye za su yi wannan bayani cewa bai cire zakka ba, tunda akwai wanda suke ko misali kamar yaransa wanda suke hulɗar dukiyar da shi, mai yiwuwa bayan musu cikakken bayanin cewa ga abin da muka samu, ga zakkar da muka cire. Mun san cewa muna aiki a ƙarƙashin sa, amma mu san yana cire zakka ba. Kaga za ka zo wannan bayanin malam, ina ga akwai rikitarwa ina nufin malam ba zai gane.
Ba wani rikitarwa a ciki. Na farko dai wanda zai bayani da ita zakka ba ta iya koyuwa. Duk ikhlasin ka zakka ba za ta koyi ba. Sallah ce mutum zai iya shiga daki ya kulle ya, amma zai shiga daki ne ya kulle zakka? Abin da yasa ba za ta koyi ba, ba wani zaka ba za a ji labari ai. Ko ka bashi da kanka ko ka tura. Kuma idan ka zo lissafi ko kai da kanka ko a tura, kaga ta za a iya sanin mutum yayi ko bai ba. Ina fatan ka fahimta. To a nan gurin idan an san cewa bai fitar da zakka ba, duk wannan muna bayani ne idan ana gudanar da tsari na musulunci. Dole a tsegunta wa kotu, alkali ya zo ya tabbatar, tun dama wajen rabon gado ya kamata alkali na nan. Amfanin zuwan alkali ko da mutane malamai ne dan kore rigima a nan gaba, saboda in suka yi da kansu kila son zuciya ya shiga. Kuma wata rana bayan an raba gado da lokaci mai tsawo wani zo ya tayar da rigima cewa ba haka kai ba, kaga lokacin babu shaidu. To kaga a nan gurin hukuma ce za ta tabbatar cewa sai an cire wannan kuɗin, ko su iyalinsa da 'ya'yansa da danginsa yan akwai tsoron Allah tattare da su, sun san cewa baba shekara kaza bai cire zakka ba, su cire su bayar. Dan shi ne sun yi masa gata kenan, sama da su ci kuɗin shi kuma ya je a masa azaba. Ina fatan ka fahimta. Yau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya kan karatun jiya.
Yau.
Game da abin da ya shafi abin da ake na maganan jingina. Waɗansu za su kai jingina, shi mai karɓar jinginan nan zai ce a yi Kuma abun nan karɓa ne idan ba ka kawo wannan lokaci ba ka karɓi wannan, amma in ba ka kawo lokaci ba ka zo ka karɓi sauran balance. Yana yiwuwa?
Baya yiwuwa, bai halatta ba. Ana karɓan jingina ne dama dan ka samu aminci cewa zai dawo maka da kuɗinka. Idan ya ki dawo da su, ba kai da zaka riƙe ba madadin kuɗinka, alƙali shiga ya kamata ya shiga tsakanin. Idan wannan hajar za a sayar, in wata haja ce za a sayar, kai dai ba ruwanka, kuɗinka kake so su fita. Amma kai ba za ka riƙe ba ka ce to bari in yi maka ciko ko kuma ka karo mun ciko don abin da ka bani bai kai kuɗi na yawa ba. Ba za ka yi wannan ba, dan zai haifar da rigima. Na'am. Alaikum salam.
Akwai kuma mutane suna amfani da wata dama ta ɓangaren a hadisin babu da karanta. Wal suka ba da gyara kamar gane a kira kan mutane. Daga baya zai bayyana cewa wannan kaya ya bata ko an cinye kuma wanda ne. Sai su ɗauki wani abu suka samu zai kuma da kuɗin su shi.
Ya kai gyaran wani abu sai ya kasance ya bata.
Kayan ne ko mai gyara.
Ya sha bamban da wancan, domin wancan ciniki ne aka yi bashi kan cewa za a bashi kuɗin. To amma yanzu wannan duk wanda ka ba gyara akwai wani ɓangare na aminci tattare da kai. Ka amince masa dai ka bashi ko baka amince masa ba? Ba ruwanmu da me yake. Ka amince masa ne yasa amincewa ke sa a bashi ko rashin amincewa? Ka'ida duk wanda aka amince da shi aka bashi abu, in ya bata ba zai biya ba. In baka amince da shi ba dama kar ka bashi.
Malam, ko da akwai ganganci cikin batan wannan abun?
Ya kai za ka yi zan cewa akwai ganganci? In dai an amince da mutum ba zai biya ba. Amma in abu ya maimaitu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, alamu suka nuna akwai ha'inci, to wannan sai a yi wani abu daban, a ɗauki mataki don toshe wannan. Amma ka'ida an ba shine ba zai biya ba. Gamammiyar ka'ida. Ko menene? Kwarai da gaske, ka ba mutum ajiya kuɗin suka bata ba za ka bai zai biya ba. Me yasa ka ba shi ajiya ba ka amince da shi ba? Ai kai ajiya ma naka ma ya fi fitowa fili sama da wancan. Duk wanda ya ba wani ajiya suka bata ba zai biya ba.
Malam, rikice ta to a yace na
Yau ina ki da hujjar ka biya shi? Baya da hujja. Ai ta yi har aje wurin alƙali, in alƙalin ya san musulunci ba za ka biya. Sai in alamu sun bayyana sarari cewa wannan mutum sata, wato riƙe su yi dan ya ji an ce ba za a biya bai riƙe. Dan a lokacin Ali bin Abi Talib wani mutum ya saba bayar da ajiyar kuɗinsa ga wani, sai da ya zo karɓan kuɗinsa kawai sai mutumin ya zama kurma da gangan, ko ya zama bebe ba shi ba ne. Aka yi da shi magana kawai ki an yi magana be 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 be, wai shi bebe ne ba. Sai aka yi shi wurin Ali bin Abi Talib cewa ga abin da ya faru. Sai ce ku kawo shi mu dan tsaga harshen sa mu gani, in bai bantakar gaske ce jinin zai fito baki, in bai bantakar ƙarya ce zai fito jajawur. To waye zai tsaya a yaga tsaga? Sai yayi bayani. To wannan akwai abin da ake kira a siyasatu shar'iyya. Ibn al-Qayyim yana da littafi mai daɗi a cikin sa mai suna at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya. Shi amfanin sa gane mutane, dabarun gane mutane. Mutum zai zo ya gama maganar sa minti 30 kana kallon sa, ka iya sarrafa shi kuma cikin ruwan sanyi. In ƙarya yake yi akwai alamun da zaka lura, in gaskiya ne akwai abin da zaka lura. As-siyasatu shar'iyya, at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya. Littafin yana da kyau ƙwarai da gaske. Ibn Taymiyyah kuma yana da wani as-siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya. Duk waɗannan irin littafan suna da fa'ida sosai da sosai, za su taimaka a karatun fiqh matuƙa sosai da sosai. Na
Ma'aikata ne suna aiki.
Eh.
Sun samu kamar ɗan kwanaki haka misali suna aikin, sai yajin aiki suka koma yajin aiki.
Eh.
To sai zaman to dai an biya su kuɗin watan, wato da sauran kwanakin da ba su ƙarasa ba na wannan cikon watan da kwanakin watan da suka ɗan koma yi, duk dai an biya su kuɗin wannan watan. Sannan kuma ana jin cewa ko da misali sun samu kamar wata 2 suna yajin aiki misali, A zo kuma a biya su, wato ba za a biya su wannan kuɗin da talakawa ba, amma da a zo a biya su kuɗin wannan kwanaki na yajin aikin da ba su zuwa aiki suna yi. Kuma da me hukuncin wannan?
Me kake tambayar hukuncinsa? Hukuncin shi yajin aikin ko hukuncin kuɗin?
Aikin da ba su yi ba suna yajin aiki kuma an biya su.
A ka'ida shine a musulunci ba a baka abu sai ka bayar da abin da wani abin da yake a madadinsa. A baka kuɗi kai kuma ka yi aiki kenan. Amma haramun ne ka ci kuɗi alhalin baka yi aikin ba. Dan Allah ka zauna. Zauna. Zauna dan Allah.
Amma malam, suna yajin aikin ne akan wani ko kuɗinsu da ba a biya ba ko wani kayan aiki da suke so ba a yi ba.
Shi dai yajin aiki ya so da dama ba za ka iya gane wa ya fi gaskiya ba. Ku yi haƙuri ma'aikata, kada ce dan ni bana aiki ne ko wani abu makamancin haka. Ya so da dama ba za ka iya gane wanda ya fi gaskiya ba, dan idan ka samu cewa gwamnati tana zaluntar mutane ko kamfanoni masu zaman kansu suna zaluntar mutane, imma ta hanyar rashin tsarin albashi mai kyau ko alawansu waɗanda suke masu kyau ko wani tsari na kula da lafiya da sauransu, to su ko mutane za ga a waje ɗaya suna da ha'incin su mai tarin yawa. Akwai lokacin da aka yi yajin aiki, aka zo ana cewa a yi hudubar juma'a akan mutane ma kar su dawo su ci gaba da yajin aiki. Kasan idan kana karantarwa kuma sai ka bi a hankali, mutane suna son, kowa yana son abin da zai faɗa shi za ka yi wa'azi a kansa a ranar. To da aka zo aka ƙara wa mutane kuɗi na banza da su, sai aka zo aka ƙara mutane kuɗin albashin da aka ba su, aka biya su ma na da. Sai na ɗauki abin hawa na yi ta zagayawa makarantu. Akwai makarantar da ƙarfe 8 ta yi mun, akwai makarantar da na isa 8:30, akwai wadda na je ma har 10. Ba makarantar da na je na sami cewa adadin ma'aikatanta 1/3 sun zo aiki. Wadda na je 10:30 ce na ci sa'a rabin ma'aikatan sun zo, rabi kuma ba su karaso ba. Tare da cewa kowa da aka ɗauke shi aiki an yi da shi zai zo 8 ya tashi ƙarfe kaza, ba wanda 8 ta yi masa. Shi ya yi yaji dan a bashi kuɗinsa, to kuma an bashi kuɗinsa shi kuma bai aikin ba. To kaga su wannan awannin da bai zo ba ya ƙyale yara suna dake-dake a cikin aji suna zage-zage, bai je ya karantar ba idan malamin makaranta ne ko idan mai aikin ofis ne bai je wajen ba, shi kuma ya za a yi da waɗannan awannin da bai je ba? Kaga shi dai ba za a iya bashi albashi bai lissafa kuɗin da wannan awannin ya kama ya mayar aljihun gwamnati. Ba na jin yana da imanin da zai wannan.
In yi hakan ya yi daidai.
Eh?
In yi hakan ya yi daidai.
Ya zama tilas ya haka kai, ai ba wai yayi daidai ba ne ba. Ya zai ci kuɗin abin da bai aikata ba? Matsala ce mai girman gaske wannan. Gani muke abin kamar wasa ne mu a fahimtar mutanenmu, a mentality irin namu idan an ce gwamnati ma'ana abin da yake na banza. Gwamnati ne, ai na gwamnati ne, ai aikin gwamnati ne, saboda haka kawai ya kaci bilis. Shi yasa ba ma ci gaba. Saboda haka ni a gaskiya a fahimta ta, waɗanda duk suka yi yaji ba su yi aiki ba aka zo aka ba su kuɗin waɗannan watannin da ba su je aiki ba, to ba su da wani hujja na cin wannan kuɗin. Dama dama idan kamfanin su suka halarta musu, to wannan kuma wani abu ne da ko gwamnati ta halarta musu, muna fatan ya zanto ba su da laifi. Amma dai a zahirin abin kam abu ne wanda yake a fili baya buƙatar wani kwane-kwane.
To malam, amma matsalar da ake fuskanta a
Sai a tsara hanyar, wato abin da za ku ci yanzu me yasa aka yi yajin aiki ba da yajin aiki ba da mutane na neman haƙƙin su ba? To a tsara hanyoyi na neman haƙƙin mana daban-daban a gani. A tsara waɗansu hanyoyi na neman haƙƙin da ni ba fa goyon bayan gwamnatoci nake ba, na riga na san akwai zalunci mai yawa a cikin harkar aikin gwamnati, akwai cuta da ake wa ma'aikata ta ƙarshe. Da yanzu ma'aikacin gwamnati musamman malamin makaranta, ko aure mutum ya je nema aka ce me sana'a, aka ce malamin makaranta, ai ya shiga uku. Za a ga mace a jami'a mijinta na malamin jami'a, ba ta fatan ɗanta ya zama malamin jami'a. In ba a Najeriya ba idan ake wannan. Mijinta ba dokta ne a jami'a, amma ta haifi ɗa ba ta fatan ya zama malamin jami'a, so take ya zama custom ko ya zama ɗan siyasa ko ya zamanto haka dai can dai sama sama wajen abubuwa sauransu, amma wanda ke fatan ya zama malamin jami'a.
Sai yan kaɗan. To kaga zaluncin yana da yawa ƙwarai da gaske. Da haka dai a tsara dai waɗansu hanyoyi na neman haƙƙin masu ƙarfi waɗanda dai zai zanto an kauce wa kuma a faɗa cikin wani abu daban. Wallahu a'lam.
Malam, a ƙarƙashin aikin gwamnati, musamman malaman makaranta wanda ake ba su syllabus daga wata kaza zuwa wata kaza, suke ƙoƙarin su cover da syllabus ɗin kuma ba. Duk da cewa sukan tsallake awoyin, amma muhimmin abu shine syllabus ɗin dai ya zama an karasa shi.
Kun ji tambayar sa ko? Kai malamin makaranta ne, aka baka syllabus, ga abin da ake so ka karanta a cikin semester ɗin nan daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ga abin da ake so ka karanta, ka karantar da ɗalibai su iya. Ya ce to saboda haka shi babban harin sa ya zai ya gama da wannan syllabus din, ba lalle ne ya zo kullum ba, amma da ya tabbatar ya yi covering din wannan syllabus din nasa. To a nan gurin abin da za mu tambaya shi ne, lokacin da gwamnati ta ɗauki mutum aiki na malanta na makaranta, ta ɗauke shi ne a matsayin ina son kowane zangon karatu, kowane tam na karatu za ka karantar da ɗalibai abin da wannan zangon karatun ya kunsa, ko ta ɗauke shi aiki bisa ga ka'idar ya zo ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe kaza, ko da ko lokacin da zai zo a wannan ranar kila period ɗaya gare shi? Wanne gwamnati ta yi? A wannan ta ɗauka ko kuma wannan kuɗin leburancin syllabus ɗin ta ɗauka? A wanne gwamnati ta ɗauka? Dole ka je ko baka da period. Yanzu misali an ɗauke ka aiki, zaka zo ƙarfe 8, kila ma a timetable na wannan ranar kai period ɗinka ba za ta fara ba ma sai ƙarfe 9:30, amma dai tunda aka baka offer aka ɗauke ka aiki, zaka zo ne ƙarfe nawa? 8. Dole ka je 8. Duk principal ɗin ma da yake son makarantarsa ci gaba ba zai yadda yawa malami wannan ba, in dai ba irin part time din ne yake ba. Dole ne ya zo cikakken, in dai full time yake dole ya zo ƙarfe 8, ko da baya da period din farko, saboda wani abu zai iya faruwa, wani baya da lafiya, wata larura, wani abu, wani abu, wani abu, wani abu makamancin wannan. Kuma amfanin ya yi amfani da wannan a wannan, ai dai idan ya zo sai 9 zai shiga, amma ya zo tun 8, kaga zai tara hankalinsa, lesson planning din da ya tun jiya da dare ya sake bibita sai me yayi kaza, me yayi kaza, ya tara hankalinsa, ko ya je library ya dan karanta wani abin da suka shafi layinsa da yake karantarwa, ko ya ɗauki jarida ya karanta ya san yaya ƙasa ta waye gari, ya aka kwana lafiya da sauran waɗannan ababai. Duk ba wannan shine zai ƙara sa ya zama sosai akwai intellectuality ta tare da shi ba, wanda da haka ne kuma zai amfana da ɗalibansa. Ai ba a ɗauke ka na wannan kawai period ɗin ba na cewa tun da 9 za ka zo, ba zan tun da 9 period ɗina za ta fara ba zan je 8 ba, sai 9 saura minti 5 in bar gida, in hau ɗan kabu kabu yana gudu da ni, ina in sauri da Allah, ko kai ka hau bashin a guje a je ka shiga aji haka. Ai ba da za ilimi ya ci gaba in muna da wannan tunanin, ba da za ilimi ya ci gaba. Wallahi mu abin tausayi ne a halin yanzu, ilimi ya faɗa wa ko musamman a arewacin ƙasar nan. Kai hira da dukkan malaman da suke karantarwa a makarantun sakandare, musamman na gwamnati waɗanda suke ba private ba, ka ga irin yadda ilimi ya ci baya. Ka ga yaro ya gama sakandare baya iya rubuta wasiƙa da yaren da uwarsa ta haife shi da shi, Hausa ba zai iya rubuta wasiƙa da shi ba, ba ma Turanci ba. To yayi me? Haka za a yaye shi bai san komai ba, ba abin da ya iya sai samartaka da 'yan mata. Haka zai fito, haka zai je a masa hanya hanya da cuwa-cuwa ya shiga jami'a. In kuma ya shiga jami'o'in mu dama abin da zai yi kawai kowane malami galibi daga cikin malamai abin da zai shine zai tsara hand out ɗinsa, yana sayar da kowace guda ɗaya ₦150 ko ₦200, ga rijista a hannunsa, wanda ya saya ya rubuta sunansa. Duk wanda ya sayi wannan hand out ɗin zai ci jarabawa, duk wanda bai saya ba kuma ya faɗi, ko shine mangafak akan turanci sai ya faɗi. Amma in ya sai wannan yana da yadda zai hanya hanya ya sai wannan hand out ɗin, to shikenan ya ci, ya ci, ya ci. Haka za a fito da shi kuma a dire shi, a je a kai shi wata ma'aikata ko shi ma a kai shi malanta. Kaga ba gaskiya muke tsarawa ba cikin lamuran mu, ko rashin gaskiya masu tarin yawan gaske da sai mun gyara in muna so mu mayar da kanmu a matsayin al'umma da ta san ciwon kanta. Idan gwamnatocinmu suna zaluntar mu, mu na kasan, ai shi wannan gwamnan dai duk tsere shi ba zai dawo ba, shi kwamishina dai ba zai dawo ba, shi shugaban kasa ba zai dawo ba, duk wanda da muke ganin zaluntar mu yake ba zai dawo ba. Mu na kasan mu ne fa za mu samar da gobe in ba wancan waye zai mai gurbin sa. To sai muka ce tunda ya lalace bari mu ma mu lalace daga ƙasa. Shi yana sata irin tasa daga can sama ta miliyoyi, kai kuma kana sata irin taka ta yan ƙananan abubuwa. Abubuwa kai sun lalace kenan.
Domin shugaban karamar hukuma babu yadda za a iya yin sata sai ya samu haɗin kanwa a kawun da yake tare da shi. Irin yan clerk ɗin nan wanda wani ma yar abin nan diploma gare shi ko na abin nan, sai ya samu haɗin kansu kafin ya yi. Dan shi an kawo shi fresh, bai sai da ake iya satan kuɗi ba, bai sai da za a yi bocar ƙarya ba. Su ne za su iya tsarawa nawa kake so, sai su je su tsara su shigar komai, a yi kwabarin ɗin komai, rakwad yana nan lafiya kalau. In dai takardu ne, duk wanda yake so zuwa bashi takardu ya karanta. Auditor su zo ko daga ina za su zo, in dai ba daga lahira ba ne ba, daga duk inda auditor za su zo su yi bincike su zo, za a ba su takardu su karanta. Wannan yan ƙananan na ƙasa, to idan wannan yan ƙananan na ƙasa da suke gana ana zalunta su aka zo su yi kaza suka ce ba za su yi ba, karkare ya ce an kore shi ko ba shi da ire-iren su, sai su rubuta takarda su samu yan jarida su faɗa an kore su, na can ma sai haka a kore, duk za a kori kowa ne. In an kora ba wani za a kawo ba, in ya ce shi ma ba zai ba, aka yi haka aka yi haka, waye zai sata? Amma na taɓa baku labarin wani shugaban wata karamar hukuma, ya zo sai kirawo clerk, ya ce kai yau aljihu na fada abu ke ina son a je a tsaro ta kamar 50,000 haka, wato a za a tsaro wata bosa ta ƙarya ta 50,000. Sai ce yalla bai an gama, sai je rubuta ya tsatsara ya tsatsara ya tsatsara ya tsatsara, aka biyo dukkan inda za a sa hannu, an kawo shi chairman ya sa hannu. To shi kuma ya tsaro wata yar karama shi kuma ta 5,000, sai sata a kasan wannan. Sai da shugaba haka ya sa hannu akan wannan ta 50,000 za a je a fitar masa, sai ko sai ce yalla bai aka wata takardar a kasa, sai buɗa, sai ya gani ita ma bosa ce, ya ce to wannan fata mai ce? Sai ce ai kanwar wannan ce. Ya sakaro ya ce to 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 kan wata je sai ita ma ya masa. To ƙasar da ake haka dan Allah kamar yan wasan kwaikwayo haka fa ƙasar take fa. Wallahi sai mun tashi tsaye haikan, wallahi sai mun tashi tsaye haikan jama'a da ma'aikatan mu, da abin da ake so, da malamin makaranta da ma'aikacin gwamnati da mai sana'a musulmi mai kishi, mai kishin kansa, mai kishin al'ummarsa, sai mun yi ƙoƙari mun kawo canji. Ba kawo canji irin na juyin juya halin zubar da jini ba, a canja halayyar mutane daga ha'inci zuwa gaskiya. Wa'azi a masallaci ba shine kaɗai zai warware wannan ba. Lokacin da duk ka ji wa'azin gobe kawai a ganka ka zama daban a ma'aikatar ku. In malamin makaranta ne a ka zama daban, kana latin shiga aji a ga ka zage dantse shiga aji, kuma kana karfafan yara din musulmi waɗanda dan su ƙara ƙwazo da himma. In ɗan kasuwa ne haka, in ma'aikacin gwamnati ne haka, kowane ne wallahi ya je aikinsa ya canja, ya ɗauki laifinsa kashi 100, ya ɗauki kashi 10 cikin 100 ya watsar, ya ci gaba da 90 ɗin, jibi kuma ya ɗauki 10 ya watsar, za a waye gari wata rana baya da mai ba laifi ko ɗaya tattare da shi. Dole sai mun yi wannan canjin da kake jin juyin juya hali, juyin juya hali irin na yan a socialism ƙarya suka yi, karkashe mutane da suka yi, ba juya hali aka yi ba, kashe ɗan adam ɗin kawai aka yi aka huta. Amma canjawa ɗan adam halayya, ka sa shi ya canja daga gaskiya, daga ƙarya kai zuwa gaskiya, daga ha'inci zuwa amana, daga rashin kyautawa zuwa kyautawa. Wannan ko ba aikin malami ba ne akan membarin juma'a shi kadai ya ja aya mutane su yi kabbara su sun gama nasu. A'a, aikin su ne su mutanen, aikin shi malamin ne. Dole ma'aikata sai mun yi wannan. Dole a cikin akwai malaman makarantu, akwai 'yan kasuwa, akwai jami'an gwamnati, dan me ba za mu canja ba? Akwai 'yan siyasa, dan me ba za mu canja ba? Ban manta da wani tsohon dan siyasa a Kano lokacin yaƙin neman zaɓe, har ustazu kawai ake ce masa. An turo motoci, an tashi daga nan gari kaza za a je can gari kaza na yaƙin neman zaɓe, motarsa tana gaba sai ya samu waɗansu ya haɗa kai da su, ya ce mu ɗan yi gudu mu taka mu ƙara speed mu yi tazara sai mu je gaba sai mu yi fakin duk mu tsare titin, saboda an riga an taho a irin kwamba ɗin nan wajen motoci 40 50 aka tsaya, duk mutane suka taru. Me ya faru? Sai ya ce sai mun yi sallah. Sai ustazu ustazu, wato sai ce ba ruwa, ya ce a yi taimama. Sai an yi taimama, sai mun yi sallah. Ya ce wallahi ba wanda zai wuce sai mun yi sallah. Haka suka fito da wanda yake dan banzan da wanda yake da kirkin, haka aka fito dai sai da aka yi sallar, sannan aka wuce aka tafi. To idan aka sami wannan shine juyin juya hali. Ana zaune ministry ɗinku ba a saba sallah ba, ko masallaci ne wannan ya zo ya sallah shi kaɗai ya tafi, wannan yana sallah yana kallon mai rake ya tafi, kaga duk wannan sallar irin wanda Allah ba zai karɓa ba. Sai ka samu waɗansu guda uku ko huɗu a cikin ku wanda yake mai dan dama dama cewa ne yau dai ya kamata ka zama limamin mu saba muna yin jami'i mu biyu ko mu uku, kai kuma wani ka zama ladani. Kawai da an zo gobe kawai ga kun share waje kun kwara da kiran sallah, ku yi ku biyu ku yi ku uku, wallahi aka yi wata ana yi sai kaga kuna karuwa.
In ba wuri ba a tanadi masallaci ba, ku je ku nemi shugaban ma'aikatar, waye kujera ta ƙarshe, da Allah muna son a sabar mana wuri da za mu rinka yin sallah, yalla bai, saboda kaza saboda kaza, ta yadda ba sai mun fita ba dan kar mu yi nisa a neme mu ba mana. Ta wannan hanyar zaka fito masa, ba mulki yake so ba, waye neme ka baka nan, kai sallah ita ce manufarka, dan kar a neme mu ba ma nan. To sai a samu muku je sai ku share shi, ana nan wurin kun dan gyara shi, sai ga kun so tabarma ɗaya, kun so tabarma biyu, shikenan kun yi juyin juya hali. Amma idan kowa yana jira, ba kuma mala'iku za a turo daga sama su zo su gyara ba. In mala'iku suka zo, dukan mutane za su yi. Ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Haka Allah ke cewa ba ma saukar da mala'iku sai in azaba za mu yi. In har mala'iku sun sauka, to mutane ba za a jira su ko minti 5 su gyara ba, azaba ce kawai za ta zo. Ta haka mutane ne za mu gyara mu da kanmu, dole mu ne za mu gyara da kanmu, dole mu za mu gyara da kanmu. Amfanin kullum mutum ya zai karatu kenan, alal akalli ka gyara dan kaɗan, in gyara, jibi ya gyara, wancan ya gyara, sai ga komai ya gyara cikin ruwan sanyi a hankali a hankali. Karatu da tarbiyya, za mu tafi tarbiyyanci kanmu da sababbi fiw, haka za mu tafi, da haka za mu iya kawo gyara. Allah shi mana gaban katar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum. To da Allah kai mun afuwa, gobe insha Allah tambayar ka kai ne da farkon wanda za mu ansawa insha Allah.